أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Asabar da yau muna 22 ga watan Ramadan, dare na 23 kenan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamba, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2022, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Jiya mun yi tafsirin aya ta 154. Yau za mu tashi da tafsirin mu a aya ta 155. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Innal ladina tawallaw, lalle waɗanda suka juya, minkum, daga cikin ku, suka ba da baya, suka gudu, yawmal taqal jam'ani, ranar haɗuwar jama'a biyu, taro biyu, al'umma biyu, jama'a kafirai da jama'a musulmi. An haɗu ana gwabzawa, sai aka samu daga cikin ku musulmi wayansu sun juya baya, sun bar fagen fama. Allah ce innama, abin sani, istazallahum shaytanu, shaytan ne yasa yayi musu talallabiya, shaytan ne ya darje su suka bar wurin su, bi ba'dhi ma kasabu, Shedan ya yi musu wannan aiki ne saboda sashen abin da suka aikata na saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala qad afa Allahu anhum, kuma hakika Allah ya yahi musu. Inna Allah, lalle Allah, ghafurun halimun, mai yawan gafara ne ga wayanda suke mai laifi suna tuba, halimun, mai haƙuri ne ta yadda yake jurewa ba tare da yayi azaba ba nan take. A sadi yake cewa yukhbiru ta'ala an halin ladina hazamu yawm Uhud. Ubangiji yana ba da labarin halin waɗanda sun ka samu kariya ranar yaƙin Uhud, suka tsorata. Wa mallazi aujaba lahum al-firar, kuma Ubangiji yana ba mu labarin abin da yasa sun kai gudu. Me yasa suka yi gudu, suka bar fagen fama ba tare da izini ba? Ya ce wa annahu min taswil shaytani, yana daga cikin abin da shaytan ya ƙawata musu. Wa annahu tasallata alaihim, shaytan ya samu dama a kansu, bi ba'd dhunubihim, saboda sashen laifin da suke aikatawa. Ashe shaytan yana samun dama a kanka lokacin da kake saba ma Allah madaukakin sarki. Amma in za ka yi ƙoƙarin ayyuka na gari tare da ikhlasi, to za ka fi ƙarfin shedan. Dama bayan Allah masu ikhlasi su ne suka yi ƙarfin shedan. Amma waɗanda suke saba ma Allah, kamar suna dukawa ne, shedan yana hawa ta kansu. Duk lokacin da kake sabon Allah, shedan zai iya zama masoyinka har ya waye gari kullum yana tare da kai. Shedan ne ya samu dama a kansu. Wa hum alladhina adkhaluhu ala anfusihim, kuma su ne suka shigar da shedan a cikin kawunansu, su suka ba shedan dama. Dama shedan wato yakan mai da zuciyar ɗan adam a wani gida kamar wani gida. Idan ɗan adam ya yi sakaci, yakan shiga zuciyar ɗan adam ya zauna. In ka ƙyale shi ka ci gaba da miyagun ayyuka, sai gije a cikin zuciyarka. Idan ka ƙyale shi ka ci gaba da miyagun ayyuka, shine kyalewar kenan, ba ka yi ayyuka na gari ba, sai ya rasa kwai a cikin zuciyarka. Idan ka ƙyale shi ka ci gaba da miyagun ayyuka, sai ya kyankyashe wannan 'ya'yan a cikin zuciyarka, sai zuciyar ta samu tsatsa saboda sabon Allah da kake yi, shaidan ya samu gallaba a kanta. Don haka idan kana zunubi, sai shaidan ya samu sa'arka. Idan kana tuba, kana ayyuka na gari, sai ka samu sa'a shaidan, ka samu nasara a kansa, ya zamanto abokin gabanka. Mala yake cewa wa makanuhu bima fa'alu min al-ma'asi, su ne suka ba shi dan dama ya samu zama a cikin zukatansu saboda sabon da suke aikatawa. Li'annaha markabahu wa madkhalahu, domin shi sabon Allah abin hawan shedan ne, shi sabon Allah mashigin shedan ne. Falau intasaru bi ta'ati rabbihim, mala ya ce inda sun yi riko da da'ar Ubangiji, lama kana lahu alaihim min sultanin, da shi dan bai da dama da iko a kansu. Duk mutumin da yake ƙoƙarin da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar yana mashi dan bululi ne, ya fi ƙarfin shi dan. Amma idan ka ci gaba da saba ma Allah, to sai shi dan ya yi ƙarfin ka. Allah Ubangiji ka taimake mu mu samu nasara akan shi dan, bai samu nasara akan mu ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا ما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Ma matu wa ma
ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير.
Allah yake yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, la takunu kal ladina kafaru, Kada ku zamanto kamar waɗannan da sun ka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, suna ce ma 'yan uwansu, idza darabu fil ardi, lokacin da 'yan uwan nasu suka yi tafiya a cikin ƙasa domin kasuwanci ko wata harka tasu ta kansu, aw kanu guzza, ko kuma 'yan uwan nasu sun yi tafiya domin yaƙi, sai su riƙa cewa law kanu indana ma matu, inda suna wurinmu da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe su ba. Mana 'yan uwan nasu sun yi tafiya domin kasuwanci ko ta buƙata tasu ta kansu, ko kuma sun fita domin yaƙi. To garin wannan tafiya ko domin yaƙin sai aka kashe su, sai suka mutu. Sai su riƙa cewa inda suna gida ai da ba a kashe su ba, da ba su mutu ba. Liyaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan ko ya mayar da wannan aƙidar tasu ta zamanto damuwa a cikin zukatansu. Allah madaukakin sarki yana gargaɗi ga bayinsa na gari, su ne masu imani, cewa su gyara aƙidarsu, kada aƙidarsu ta zamanto kamar aƙidar kafiran nan. Wace irin aƙida? Su kafirai sun kasance in musiba ta same su ko hasara, to sai su riƙa da na sanin hanyar da sun kabe suka samu wannan hasara ne, ba su yi imani da kaddara ba. Don haka sai su yi ta samun nadama da dana sani na abin da wata ainihin ya same su saboda sun kuskure hanya. Sai Allah ya ba mu misali yake cewa in sun yi tafiya sai suka mutu, ko suka je wurin yaƙi sai suka mutu, sai su riƙa cewa, wato in yan uwan suka yi tafiya suka mutu ko suka je wurin yaƙi suka mutu, sai su riƙa cewa to sai da muka ce kada su yi tafiyar nan, kada su fita yaƙin nan, inda ba su fita ba da yanzu muna nan tare da su. Don Allah ya ce kada ku kasance haka nan. Ya ake son ku kasance? Ku kasance masu imani da kaddara. Duk abin da Allah ya kaddaro sai ya faru. Idan kun kuskure hanya sai kaddara ta same ku mummuna, to ku tuban ma Allah da kuskure ma hanyar da kun kai. Amma ko da ba ku kuskure ma hanya ba, wannan abin da Allah ya hukunta sai fa ya same ku. Za ka sai ku imani da kaddara. Su wane da suka mutu ba za su wuce wannan lokaci da Allah ya ɗiba musu ba. Wannan ranar da suka mutu, wannan awar da suka mutu, ba za su kai ta wuta ba. In kuma kana ganin cewa inda ba su yi ta ba da ba su mutu ba, to aƙidar ka guda da waɗannan kafirai, kuma Allah ya ce kada aƙidar ku ta kasance haka nan. Ko ku a'a, hasarar da ni ta dukiya, inda ban yi kaza ba da wannan hasara ba ta same ni ba, da har yanzu dukiyata tana nan, to wannan ma bai dace ba. Kyakkyawar aƙida ta yadda da abin da Ubangiji ya kaddara ma wato ainihin mai wannan aƙida. Duk abin da Allah ya kaddara ma shi yake kasancewa. Dubarunka da ƙarfinka da iliminka ba su canza abin da Ubangiji ya kaddara. Dole ka yadda da wannan. Amma an ce ka bi hanyoyi waɗanda shari'a ta tsara ma. Idan ka kuskure ma hanyoyi waɗanda shari'a ta tsara ma, lalle za ka zamanto abin zargi a shari'a. Amma kuma fa har yanzu dole ka ne ka yarda da kaddara. Ba ka kafirai da ba su yi imani da kaddara ba, sai wannan rashin imani da kaddara ya zama ciwo a cikin zukatansu. Kullum da na sanin su, inda ba mu yi kaza ba da kaza bai same mu ba. Kai ko ka san ko ka yi wannan abin ko ba ka yi ba, abin da Allah ya kaddara sai ya kasance gare ka. Sai dai muna maimaitawa, mu ma abin da ake buƙata gare mu, duk abin da an ka ce mu yi mu yi, wanda aka ce mu bari mu bari. Idan muka yi hakan sai Allah ya nashi hukunci, to sai mu yarda da Allah, mu yarda da abin da Ubangiji ya kaddara. Dubaran mu da ikon mu da ilimin mu ba su canza abin da Ubangiji ya kaddara. Allah madaukakin sarki yake cewa li yaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim. Wannan dabi'a da Allah ya halitta a cikin zukatansu ta sai ta zamanto aqida gare su, aqida a cikin zukatansu da ita suke daɗa hasara akan matattunsu da sauran abin da ya kubce musu. Allah madaukakin sarki yana musu martani ya ce wallahu yuhyi wa yumiitu. Ba wata magana sai wannan. Allahu mubtada ne, yuhyi kuma khabar mubtada, wa yumiitu adafi ne zuwa gare. Zaka jumla ta kare. Allah shine yake rayawa, duk wanda yake raye Allah ne ya raya shi, ba wani da yake da dubarar rayawa sai Allah madaukakin Kuma Allah shi ne yake kashewa, duk wanda ya mutu Allah ne ya kashe shi. Waɗancan hanyoyin da aka bi aka mutu sanadi ne kawai, amma ko ba da su ba, in lokaci ya yi sai fa an mutu. Dole mu yi imani da wannan. Biyadihi al-khalqu wa ilayhi yurja'u al-amru wala yahya ahadun wala yamutu ahadun illa bi mashi'atihi wa qadarihi. Dukkan lamari yana hannun Allah madaukakin sarki, kuma dukkan lamari zai koma ma Allah madaukakin sarki. Ba wani mutum da yake rayuwa, ba wani mutum da zai mutu sai fa in Allah ya ga dama, sai in Allah ya kaddara. Wala yazalu fi umri ahadin wala yanqusu minhu shay'un illa bi qada'ihi wa qadarihi. Ba a karawa a cikin rayuwar kowa, ba a tauye ma rayuwar kowa sai fa abin da Allah ya kaddara, sai fa abin da Allah ya hukunta. Wannan dai ana son mu zamanto masu kyakkyawar aƙida, masu yarda da kaddara. Duk abin da ya faru Allah ne, in mun samu Allah, in kuma mun rasa Allah. Sai dai wannan baya hana mu bi hanyoyin da shari'a ta ce mu bi domin mu samu ko kuma domin mu kauce ma abin da ba mu jin daɗi. Amma garin samu din sai muka samu, to sai mu gode ma Allah madaukakin sarki akan kaddarar sa mai daɗi. Garin wato mu samu sai muka rasa, to sai kuma mu yi haƙuri akan ƙaddara Allah mai raɗaɗi. Haka ake buƙata gare mu. Allah ka inganta aƙidar. Wallahu bima ta'maluna basirun. Wallahu, lalle Allah, basirun, mai gani ne, mai ilimi ne, bima ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa. Ba wani aiki da kuke yi wanda zai koyu ga Allah madaukakin sarki. Duk abin da kuke yi Allah yana ganin shi ƙwaya kwas, ya san shi sani na ƙarƙashin ƙasa, ya san da shi sani mai keke da keke. Ba wani abu da yake koyuwa ga Allah kamar yadda muka ambata. Wannan dai kamar ana muna wata ainihin ta abin nan, ana haddada mu ne. Allahu bima ta'maluna basirun. Ma'ana ku masu aikin ƙwarai ku ci gaba da aikin ƙwarai, Allah fa yana ganin ku, zai muku sakamako. Ku masu miyagun ayyuka, in kun ga dama ku takaita, Allah fa yana ganin ku kuma zai muku sakamako. In ba ku gani ba, Allah yana da inda zai kai ku. Wallahu basirun bima ta'malun. Wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala in qutiltum, kuma wallahi har in an ka kashe ku fi sabilillahi, don Allah, kun je wajen jihadi sai kuka mutu kuka yi shahada. Aw mutum, ko kuma kuka mutu haka kawai ba tare da an kashe ku ba, la magfiratun min Allah, lalle wata irin gafara da za ku samu daga wurin Allah a matsayin ku na musulmi, wa rahmatun, da rahmat da za ta biyo bayan gafarar zunubanku, khairun, ya yi zama alkhairi, mimma yajma'una, daga abin da suke tarawa a wannan rayuwa ta duniya. Ka mutu kai shahada, Ubangiji ya gafarta maka, ya yi maka rahama, ya bi duk abin da kake tarawa a wannan rayuwa ta duniya. Ka mutu kana mai bauta ma Allah madaukakin sarki, kana mai inganta tauhidinka, kana mai inganta aƙidarka, kana mai kyakkyawan ibada wadda babu bid'a a ciki, kana mai kyakkyawan mu'amala, sai ka haɗu da gafarar Allah, ka haɗu da rahamar Allah, ya fi zaman wannan duniya da duk abin da kake ƙoƙarin tarawa. Allah ka haɗa mu da rahamarka. A wannan kenan.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum aw qutiltum, kuma wallahi har in kun ka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, la ila Allah tuhsharun, tuhsharuna, za a tattara ku, ila Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki, watan wata rana. Wa ai wa anna al-khalqa aidan idza matu, mala ya ce halittu idan sun ka mutu, aw qutilu, ko aka kashe su, bi ayi halatin kanat, ko ta wace hanya suka je ma Allah madaukakin sarki, fa inna ma marji'uhum ila Allah, makomarsu tana ga Allah madaukakin sarki, wa ma'aluhum ilai, Fa yujazi kullan bi amalihi, kowa za a saka masa da aikinsa. Wanda ya kyakkyawan aiki zai ga abinsa, wanda ya mummuna aiki zai ga abinsa. Malam ya ce fa ainal firaru illa ila Allah, ina ne za mu gudu daga Allah madaukakin sarki? Sai fa zuwa ga Allah. Allah kaɗai ya haka, in ka gudu daga gare shi to ba inda za ka laɓe sai gare. Haka babu inda za mu je sai wurin Allah madaukakin sarki. Wa ma lil khalqi asimun illa al-i'tisamu bi hablillah. Halittu gaba ɗaya ba su da wata kariya ko wani mai kariya face riko da igiyar Allah. Riƙe addinin Allah, riƙe addinin Allah da shari'arsa, riƙe sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riƙe Alƙur'ani sai ka samu mafita. Wannan shine zai zama khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi daga abin da suke tarawa na dukiya, daga abin da suke tarawa na ilimin duniya, daga abin da suke tarawa na kyawawan mata a cikin gidaje, daga abin da suke tarawa na abin hawa na kasaita, daga abin da suke tarawa na suturar sawa a yi ado, daga abin da suke tarawa na dukkan jin daɗi. Allah ka haɗa mu da rahamarka.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
فبما رحمة من الله لنت لهم. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam linta lahum bi rahmatin min Allah. Wannan ma suna cewa sila ce. Linta lahum, Annabi ka tausasa musu ne, ka tausaya musu ne, kana musu kyakkyawan mu'amala. Bi rahmatin min Allah, saboda wani tausayi daga Allah da ya sanya a cikin zuciyarka. Tausayin da kake da shi, shi yasa kake musu kyakkyawan mu'amala. Su saba ma umarninka, amma ba za ka kama su da laifi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce walau kunta fazzan, inda ka kasance mai mummunan ɗabi'a, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya ba taushin zuciya ba, kana kausasa musu, lam faddu min hawlika, wallahi da duk sun gudu sun barka, duk wacewa za su yi. Ka duba dama babu kowa, ka duba hagu ka babu kowa, ka duba a gaban ka sun tsere. Me yasa? Saboda mummunan ɗabi'arka. Amma yanzu kyawawan ɗabi'o'inka waɗanda ka samu sanadiyar tausayawa da Allah ya yi ba, shi yasa duk inda ka duba sai ka ga mutane sun kewaye ka. Na ka fa'fu anhum, ka ci gaba da yaye musu idan su yi ma ba daidai ba, ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wastaghfir lahum, ka nemi Allah ya yaye musu zunubansu. Wa shawirhum fil amri, ka riƙa neman su shawara a cikin lamarin. Fa idza azamta, amma idan ka yi niyyar zartar da wani al'amari, fatawakkal ala Allah, dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro gare. Asadi yake cewa Allah madaukakin sarki a wannan aya yana jinjina wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda kyawawan ɗabi'o'insa. Ai ya gama jinjina mai tun lokacin da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, lalle kai, kalli ayar, ka kalli larabcinta. Wa innaka, wannan inna malaman nahawu suna cewa harfin taukidi ne, ana ƙarfafa magana da shi. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan wata ɗabi'a khuluqin, kuma sai aka sifanta ta da azim. Ga lamun nan cikin la'ala khuluqin azimin, duk dai ana nuna ba wato salo ne na ƙarfafa magana. Allah ya gama yaba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duka ɗabi'o'insa kyawawa ne. Saboda ɗabi'o'in manzon Allah masu kyau shi yasa mu'mini suke son sa. Allah ma yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum Harisun alaikum, sai ce bil mu'minina raufur rahim. Wani irin manzo ya zo muku min anfusikum, daga kawunan ku mutane, ko daga kawunan ku Larabawa, dukan su malamai sun fassara. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake damuwar ku yana wahal da annabi, duk abin da yake damuwar ku to yana cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzon Allah inda yana raye, wannan matsala ta tsaro da ta zama muna alaƙaƙai, da manzon Allah bai da kwanciyar hankali sai ya sama mana tsaro, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai shine ma'anar maganar da Khadija radiyallahu anha take mai lokacin da ya je kogon Hira ya dawo hirgice, yana ce mata, "A lulluɓe ni, a lulluɓe ni, inni khashitu ala nafsi, ina ji ma kaina tsoro." Tace, "Ya aka yi ne?" Yace, "Ai ga abin da na gani, ina jin tsoron aljani ne." Tace, "Kalla, lan yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba." To daga cikin darajojin manzon Allah da suke faɗi da ayyukansa, tace wa taksubul ma'duma, duk abin da al'umma sun ka rasa sai ka yi ƙoƙari ka kawo shi. Inda manzon Allah yana raye, wallahi yanzu an kai ƙarshen wannan matsala. Allah ka sa a kai mana ƙarshen ta. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, kuma yana tsananin kwaɗayi gare ku. Yadda ka san kana kwaɗayin alkhairi wa ɗanka, haka manzon Allah yake kwaɗayin alkhairi wa al'ummarsa. Kowa yana ta kansa, shi manzon Allah ta al'ummarsa yake yi. Sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mummunai kadai manzon Allah ra'uf ne. Ra'uf ana nufin mai tsananin tausayi, rahimu mai jin kai. Sifofi biyu ne na Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kai ya isa, dan gatan Allah kenan. A wata aya Allah ya ce mai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba abin da ya samu ka aika ka face ka zamanto tausayi da jin kai ga talikai. Duk abin da zai kai su zuwa ga haraka da jin daɗi, manzon Allah ya gama nuna musu. Duk abin da zai kai su zuwa ga wahala da shiga tasko, manzon Allah ya ce su kaurace. Ba abin da manzon Allah bai bayani ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gaya ta sifofi na gari. A nan sai Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah linta lahu, kana tausaya ma al'umma, ba ka tsananta musu. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda ka kasance fazzan mai mummunan ɗabi'a, ghalizal qalbi mai kaushin zuciya, mai saurin fushi, mai yawan faɗa, lam faddu min hawlika, da sun gudu sun barka. Abdullahi dan Umar yake cewa inni ara sifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil kutubi al-mutaqaddima. Na ga bayanin sifofin manzon Allah cikin littafin da suka gabata. Ba wai Alqur'ani ba, ba yanzu Alqur'ani ya gama mana bayanin sifofin manzon Allah ba. To kafin zuwan Alqur'ani da Taura da Injila da sauran littafan da suka gabata sun faɗa mana wane ne annabi. Suka ce laisa bi fazzin, annabi baya da tsanani, wala ghalizin, baya da mummunan ɗabi'a, wala sakhabin fil aswaq, manzon Allah bai cika ihu a cikin kasuwa ba. Ji mutum yana ta ihu da kuwa, ba ɗabi'ar ma'aiki ba ce, sallallahu alaihi wasallam. Don haka kai mai ihu da kuwa a cikin kasuwa da tasha da sauran wuraren haɗuwar al'umma, ka bari, saboda wannan yana zubar ma da mutunci. Allahumma sai in ɗabi'ar kasuwancin ka ne sai an yi kuwa da ihu, wannan kuma babu laifi, sai ka yi ta yi. Ko ba haka ba? Imamu Tirmidhi ya zo da wani asar a cikin littafin shi. Akwai wani mutum bai da kyau, amma kyawun fuska, yana da muni. To yana zama a ƙauye. In ya tashi zuwa Madina, sai ya ɗebo ma manzon Allah kayan da ake samu a ƙauye ba a samun su birni, sai ya kawo manzon Allah. Manzon Allah in ya gan shi sai ce, "Wani yana tuna mu da ƙauye." Idan ya tashi komawa, sai manzon Allah ya ɗauki kayan birni sai ya bashi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan da manzon Allah ya gan shi cikin kasuwa yana sai ɗin kaya ne, sai manzon Allah ya biyo ta baya sai damke shi. Yana wani na sakanni sakanni, bai gano manzon Allah ba ne. Yana ƙoƙari sai gano manzon Allah ne, sai bar magana a sakai, sai tura baya ne domin ya tafi fatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya samu ya hada, ko ba haka ba? Sai manzon Allah ya ce, "Wa ka sayan bawa?" Kaga manzon Allah ya daga murya kenan.
Wa ka sayan bawa? Yana wasa da wannan bawan Allah. Sai manzo Allah ya ce wallahi sai bawan Allah ya ce ya Rasulullah, lalle da ka iske ni mara tsada saboda ban da kyau, wa ka sayi na da tsada? Manzon Allah ya ce wallahi kai wurin Allah mai tsada kake. Mahallin shahid, manzon Allah ya daga murya ya ce wa ka sayan bawa. Ashe inda biyar kasuwancin ka ana daga murya babu laifi ka daga murya. Ko ba ka ba? Ma haka kawai kai ta ihu da kuwa a cikin kasuwa, a cikin tasha, ba aikin ka ba ne da cizo. Sai a kama baki. Manzon Allah bai da wannan ɗabi'a. Wala sakhabin fil aswaq wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a. Kaga manzon Allah ba irin ka ba ne, ɗabi'o'in ka ba irin na manzon Allah ba ne. Shi manzon Allah in ai mai mummuna bai ramawa da mummuna, wato yafewa yake yi. Ai mai mummuna sai ya saka da kyakkyawa. Mu ko ajiwa muke muna mis wani ya ka yanzu na dawo daga rakiya ce, ma'ana ya shiga cikin waɗanda muni suke kuma za a saka musu da muni. Ba haka ake rayuwa ba. Mai hankali kullum ƙoƙari yake yana ƙara ma kansa masoya. Mara mai hankali kullum ƙoƙari yake yana rage ma kansa makiya. Da wani dalili za ka gama gaba da mutum tsawon sati ɗaya, sati biyu, sati uku, har wata ɗaya? Da wani dalili wannan kana gaba da shi, gobe kuma ka haɗa da wannan, jibi ka haɗa da wannan, gata ka haɗa da wannan. Ka zo ɗaurin aure ka zo gungun wasu mutane ka ce ba zan zauna wurin su ba saboda akwai wani da wani babu magana. Ka ta san wani sai ka tinkayi wani sai ka jaye. Haba bawan Allah, za ka bata ma kanka lokaci. Ina kake da wannan lokaci na gaba da yan uwanka musulmi? Ka yi ƙoƙarin gyara tsakaninka da kowa, ka yi ƙoƙarin wato kowa ya samu tsira daga cikin zuciyarka. Wannan shine musulunci. Kullum musulunci abin da yake so mu zauna lafiya, mu gyara yan uwantakanmu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Shi addinin musulunci ba sai yake mu ta rigima da juna ba, don an taka ma an zubar ma, kai ma duk wanda ya taka ma sai ka taka mai, wanda ya bata ma sai ka bata mai. Ba a haka, yahewa ake yi. Ka ji ba manzon Allah wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, shi ba bai saka bai rama cuta da gayya. In kai mai yahewa yake yi, walakin ya afu wa yasfu, sai yahe ya kau da kai. Al'afu ka yahe, asabu kuma baka ko mutuna wannan. Bale da ayi magana ka ce to ko shekara 5 da sun ka wuce daren sallah babba ya taɓa yi mini haka. Ka riƙa yahewa. Allah ya shirya da mu. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. An yi ruwaya wani mutumin karkara ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce manzon Allah ya bashi wani abu. Sai manzon Allah ya bashi. Sun maƙali, sannan manzon Allah ya ce ahsantu ilaika, na kyautata ma. Roƙo yayi, sai manzon Allah ya duka ya bashi, ya ce yaya na gyara, kamar yadda muke cewa. Qala al-arabi, sai mutumin karkara ne ce la wala ajmalta, magana ta gaskiya manzon Allah baka gyara ni ba. Mutum yanzu daga ƙauye ya roƙa a ɗauka a bashi, ce a'a, ce Allah ba gyara ba. Kuma wai manzon Allah aka ce wai bai gyara ba. To in manzon Allah bai gyara ba, wane ne zai gyara? Gyaran gaba ɗaya nashi ne, duk wanda ya iya shi ya koya mai. Faghadibal muslimun, nan take sai sahabbai suka fusata, ya za a ce manzon Allah bai gyara ba? Wa qamu ilayhi, suka zaburu zuwa ga wannan mutumin ƙauye. Fa ashara ilaihim an kuffu, manzon Allah ce kowa ya tsaya wuri. Thumma qama, sai manzon Allah ya miƙe, wa dakhala manzilahu, ya shiga gida ne. Wa arsala ilaihi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ƙara aiko mai kayan tunda kaya ya zo nema. Wa zada shay'an, ya ƙara mai. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce mai ahsantu ilayka, yanzu yaya, na gyara? Qala na'am. Wannan mutumin karkara ya ce eh, wa jazakallahu min ahli wa ashiratin khaira, Allah ya saka maka da alkhairi, ka iya zamantakewa, ka kyautata ma dangi. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake ce mai innaka qulta ma qulta, kai lokacin da ka faɗi abin da ka faɗi kace ban gyara ba da ni ɗauka ni baka, kace ban kyautata ba, wa fi nafsi ashabi min zalika shay'un, to wasu abaina sun ji takaicinka. Fa in ahbabta, in kana so ban tilasta ma ba, fa qul baina aydihim ma qulta baina yadayya, ka je abin da ka faɗi a gabana ka faɗi a gaban su, kamar yadda kace yanzu na gyara ka faɗi a gaban su, sai ta farmaki tun da ɗazu a gaban su kace ban gyara ba, yanzu kuma a gabana ka ce na gyara da ni To koma ka ce musu na gyara, sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Hatta yadhhaba ma fi sudurihim alaika, har abin da sun ka wato ji na takaici game da kai ya tafiya ce. Kala na'am, sai wannan mutumin kauye ce babu ne, zan je a gaban su ce ka gyara. Falamma kana al-ghadi, gobe na yi Awal ashi ko da maraice, ja sai ya zo. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna hadha al-arabiyya, lalle wannan mutumin kirki, kala ma kala fa zidnahu, ya faɗi abin da ya ce. Manzo Allah bai komai mai kalma ya ce ban gyara ba, na ɗauka na bashi, ya ce ban kyautata ba, sai muka ƙara mai. Fa za'ama annahu radiya kaza, sai ce kuma ya gamsu da kyautar da an kai masa. Qala na'am, mutunan nan na ƙauye ce lalle manzon Allah haka aka yi. Wa jazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira, Allah ya saka maka da alkhairi saboda kana kula da dangi, kana kula da yan uwa. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mithli wa mithli hada, abin da a kwatanci na da wannan balarabe na ƙauye ko mutumin ƙauye, kamar mutum ne lahu naqatin, yake da taguwa, sharradat, sai ta gudu, sharradat alaihi, ta gudu ta bar shi. Fata ba hannasu, sai mutane sun kabita da gudu, falam yaziduha illa nufura, ba su ƙara mata komai ba sai gudu. Fanadahum sahibuha, sai mai ita ya kira su ya ce khallu baini wa baina naqati, da Allah ku ƙyale ni da taguwata, saboda yadda za ku mata wucewa za ta yi. Fa inni arfaqu biha minkum, ni na yi ku ya kama bita saboda ina tausaya mata. Wa alamu, kuma na bi ku sani dangane da ita. Fatawajjaha laha bayna yadayha, ya shiga gabanta, fa akhadha laha min qumamil ardi, ya ɗauko akalarta daga birbizon ƙasa ya kama bita, farar da ya dawo da ita, hatta ja'at, sai da ta zo tare da shi. Wastanahat wa shadda alaiha rahilaha, ya ɗaura mata sirdi, wastawa alaiha, ya zauna akan dabbar, wato ya kama bisa ke. Kun fahimci misali? Ma'ana wannan mutum ya zo ya ce bai mai daidai ba, yana buƙatar in taimaka mai. Wannan aikin da yana ɗai da wannan taguwar ta wannan bawan Allah da tabbaci da kun ka zaburo mai saboda bai daidai ba, kuna ɗai da mutanen da sun ka zaburo domin kama wannan taguwa. Babu abin da za ku ƙara mai sai gudu, babu abin da za su ƙara ma wannan taguwar sai gudu. Da mai ita ya ce bari in kamo abita, ya yi kama ko da ya yi kama da ni lokacin da ni ce ku tsaya ku bar ni da abina, ina ƙara mai sai ya yarda da ni, kamar yadda mai taguwar yana zuwa gabanta ya kamo abita. Yanzu inda kun bi ta da gudu da shi kenan ta bace, da kun bi wannan bawan Allah da gudu da shi kenan ya bar musulunci, saboda ya tahi da mugunyan magana da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inni, Annabi ya ce lalle ne law taraktukum haythu qala rajul ma qala, inda na ƙyale ku lokacin da mutumin da ya faɗi abin da ya ce, faqataltumu, ko ka kashe shi, da khalan na huta sai shiga. Ka ce manzo Allah bai kyauta ba, sannan ka shiga aljanna, dan wa kake? Amma sai manzo Allah ya kamo abinai ya ɗauka ya ƙara mai, ya ce yanzu a'a, ya ce manzo Allah ka gyara, sai ya shiga aljanna, ya waye gari cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Dan Allah ya kai ne yaya tunda yanzu ya sallama, malam na gida koko Alhaji na gida? Eh, Alhaji daga gare mu so a dan taimaka min saboda lalurori sun yi yawa, iyali sun yi yawa, abubuwan kuma sun karanta. Suka ce to ba matsala, ga yan 5,000, abin ya yi sun ishe ka lalura. A Alhaji, wallahi ba ka gyara ni ba, magana ta gaskiya ba ka gyara ni. Da Allah akwai hankali. Ana ba da labarin wani bawan Allah ne, sai ya ga wani bawan Allah yana share titi haka da birbizo da sauransu saboda talauci, sai ya irin wannan aiki sai ya ɗan sallama. Shi ne sai ya ga tufafi sun lalace, sai je sai yadi mai kyau ya mai ɗinki, sai kawo, sai kira shi ya ce bawan Allah, ya ce na, ya ce ga wasu tufafi sababbi ka je ka sa. Ya ce Alhaji na gode. Ya tafi ya tafi. Ya raba hanya sai ya dawo ya sallamo wa Alhaji.
Alhaji yana hitowa ya ce, kaga na dawo ko? Ya ce, a ce Alhaji, ko dan gobe in za ka ba mutum tufafi ko sabbi ne ba Allah ka riƙa gogewa. Akwai hankali da ba Allah ka shirya da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masu tausaya ma al'umma. Yana daga cikin tausayawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma al'ummarsa, yayi shela a duniya ya ce ayyuma rajul sababtuhu aw la'antuhu faj'al dhalika lahu annahu an da'a rabbahu. Manzon Allah ya roki Allah ya ce ayyuma rajul, kowane mutum sababtuhu da nizzagai, aw la'antuhu ko ni ɗebe mai albarka, faj'al dhalika lahu zakat, ka sanya mai, ka mayar da wannan wato zagin da ni mai ko la'antar da ni mai ta zamanto ci gaba gare, tsarkaka gare, wa rahmatan ta zamanto jin kai gare, wa salatan ta zamo addu'a gare, wa tahuran ta zamanto tsarki gare, wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawmal qiyama. Wannan zagin ko la'anta, ya Allah, ka mayar da ita ta zamanto ta ibada da za ta mayar da shi dan kusa da kai. Jama'a, ku kalli wannan, wai in manzon Allah ya zage ka ko ya la'ance ka, to ya roƙi Allah ya sa wannan la'anta ko zagi ta kai ka aljanna. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ya tuna min wani magabaci, idan ya hito da sahi abin da yake cewa, ya Allah, duk wanda ya ci zarafi na ko ya zagan ban sani ba, ya Allah, na yahi mai, ka sa wannan yahi wata kai shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wata rana Aisha ita taɓa haɗuwa da irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bawa ya bata, ajiya bawa ya bata, ɗan ƙarami da aka kamo shi. Yana dawowa abinka na mata, ina bawan? Ya kubce ya tafiye shi. Manzon Allah ya ce ma Aisha, haka ki muna, Allah ya yanke hannuwanki sai ku tawo shi. Kaga ai mata mummunan addu'a ko tana da kama da la'anta. Aisha hankalinta ya tashi, ta yi ta jujjuya hannuwanta, wani hannu ne ko zai za a yanke, tunda manzon Allah ya yi addu'a kuma ai dole sai a karɓi wannan addu'a. Yana dawowa shi har ya manta, sai ga Aisha tana ta jujjuya hannuwanta. Ya ce, me kike mu jujjuya hannuwa? Ta ce, to ka ce Allah ya yanke hannuwa na, ban san wane ne daga cikin wato hannuwa na Allah zai yankewa ba. Sai ce, ya Allah, duk wanda ni mummunan addu'a ta sa ka sa wannan mummunan addu'a ta zamanto iso gare zuwa ga aljanna. Yayin da mutanensa sun ka karyata shi, ana so a nuna ma tausayi na manzon Allah. Sai Jibril ya zo mai yake cewa, inna Allah ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka. Allah fa ya ji zancen da mutanenka suka yi ma, wa ma raddu alaika, da irin mayar da martanin da suka yi ma. Wa qad amara, ya umarci malakal jibal, sarkin duwatsu, lita'muruhu bima shi tafihim, kawai abin da ake buƙata ka ba mala'ikin duwatsu, ba sarki ba ko mala'ikin duwatsu, ka ba shi dama abin da duk kake so a yi musu kawai a yi musu. Amma mutanen da suke damun ka, kawai sai a wani ka tashi ce mala'ikin duwatsu ne, Allah ne ya ce me kake so a yi musu, ɗalibin za ka ce? Mala ya ce kam. Fanadahu malakul jibali, sai ga mala'ikin na duwatsun yana magana da kansa, ya kira annabi wa sallama alaihi, yayi ma annabi sallama, wa qala, ya ce murni bi ma shi ta, haka ne, da maka kawai nake jira, umarninka kawai nake jira. In shi ta an atbaka alaihim, in kana so in auko musu da al'akhshbaini, wasu falalan duwatsu guda biyu, in make su da su a huta gaba ɗaya. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya kada baki, abin da ya ce, bal arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushrik bihi shay'a. Abinda fata na, Allah ya fitar daga tsatsan su wa'inda za su bauta ma Allah ba tare da su mai shirka ba. Don haka a ƙyale su. Sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin tausayin manzon Allah ba wai ga mutane ba, har ta da dabbobi manzon Allah yana tausaya musu. Wata rana Aisha ta hau raƙumi, raƙumi yana ba ta wahala, sai ta ci gaba da tsawatarsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, alaiki birrif Aisha, ki riƙa tausaya musu, ki riƙa tausaya ma dabbobi. Dabba ba, Manzon Allah ma yana tausaya mata. Haka 'yan uwa, wannan aya abin da take so mu nuna ta a hili, mu kasa ta a kwaikwayo domin mu ga yaya alaka take tsakaninmu da ita. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, saboda linta lahum, ka tausaya musu, fabima rahmatin minallahi, saboda jinkai daga Allah da ya zuba maka. Walau kunta fazzan, inda ka kasance mai miyagun ɗabi'o'i, ghalizal qalbi, mai muguwar zuciya, lam faddu min hawlika, da sun gudu sun barka, kowa ya wace ya ƙyale ka. Yaya ɗabi'o'in mu yau suke? Kyawawa ne? Muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin ɗabi'o'i, ko ko aƙidar ɗaya muke ƙoƙarin gyarawa, ibadar kawai muke ƙoƙarin gyarawa? Kaga mutum yayi ƙam, yayi ƙabalu, ana alhamdulillahi rabbil alamin, masha Allah, sallar ta yi kyau, azumin yayi kyau, amma idan ka je babin ɗabi'a ba ka sayen shi ko sisi, babu ɗabi'o'i ko kaɗan. Kamar yadda wata mata ta aiko takarda tana huɗu mijinta da wahala a sati su yi hira minti 10, amma yana iya awa 1 yana ta zuba mata faɗa, awa 1. Dan Allah, wannan irin annabi ne? Annabi yake koyi da shi? Da haka mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu gyara ɗabi'o'inmu, musamman ga waɗanda suke ƙarƙashinmu. Shi wanda yake babba gare ka, don ka tausasa masa murya ba wani abu ka yi ba na a zo a gani, saboda ana zaton hakan ya yi ƙarhinka, ka isa ka yi mai faɗa, ka isa ka gallaza masa magana. A'a, wanda yake ƙasa gare ka, matanka, 'ya'yanka, yaranka da sauran waɗanda suke ganin girmanka, ka faɗi ba su iya mayan ma da martani, nan ake samun tausayinka. Don me? Don kana da iko a kan ka yi, ka bayyana da hushinka da faɗanka da tashin hankalinka, sai baka yi ba, sai ka kame. A in ba ka da iko fi kai, wai an ce wancan kuɗin shi sun haɗa cikin rijiya, ya ta iya ƙoƙari ne ya cire ya kasa, ya shiga rijiyar ya kasa, ƙarshe dai da ya kasa sai ce to sadaka. Wannan sadaka ta yi, inda yana da iko ha da ya cire abi ne. To sai ya zamanto duk lokacin da ka samu dama kan wani ka kama zuba mai faɗa, bai dace ba. Ɗan adam ne, yana buƙatar tausayin ka kai, musamman tsakanin maza da mata. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umurtar mu wurare da dama cewa mu ji tsoron Allah dangane da waɗannan mata, mu kyautata zamantakewa tsakanin mu da su. Wani ya ce su ma su kyautata zamantakewa tsakanin mu da su. Wallahi haka nan ne, su ma suna nasu matsaloli. Allah ya sauke. Wasu lokuta su suke sa a yi musu faɗa, ko ba haka ba? Ka ce ka ta fita, ta hita, ka zo ka yi faɗan, gobe ma ko da ka dawo ta hita ne. Me ya kamata ka yi mata? Wa'azi ko faɗa da Allah? Sai ba ka manci da wa'azi, kai ta faɗa. Allah ya sauke. Wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka karanta ko? Lokaci yayi? To muna tambayar ne, ina ganin tambaya guda muke da ita. Bari mu sa wannan ayar ta kuma. Tambaya guda muke da ita. Allah ya ce na? Nan za mu tashi in ya so ko kuma mu yi wa shawirhum fil amri. Ai duk ayar mu ce, bari mutum haye ta. Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Manzon Allah ka riƙa shawara da su a cikin lamarin. Wannan alfun da lamun suna iya nuna lamari sananne. Wasu malamai suka ce dukkan lamari. Shi yasa manzon Allah yana shawara cikin dukkan lamarinsa. Fa idza azamta, idan kai daura damara za ka yi wani abu, fa tawakkal ala Allah, ka zabi shawarar da ta fi kai gamsuwa da ita, sai ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara zuwa gare. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shawartar sahabbansa fil amri, cikin dukkan lamari, idza hadatha, idan abin ya faru. Tatayiban liqulubihim, domin me? Ya dada da zukatansu. Yana koya masa sahabbansa rayuwa. Liyakuna anshata lahum fi ma yaf'alunahu, domin su samu nishadi da kuzari. Domin duk wanda babba ne sai zo ya same ka yana baka shawara, daɗi za ka ji. To akwai babba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya shawarci sahabbansa ranar yaƙin Badar, ya shawarci sahabbansa ranar yaƙin Uhud, Ya shawarci sahabbansa gazawatul Ahzab, ya shawarci kusan ba wani yaƙi face sai manzon Allah ya kulla mitin, ya nemi ra'ayin sahabbansa dangane da shi. Wata rana suna taya da Abubakar Siddiqu, sai manzon Allah yake cewa mu tsaya nan ko mu tafi? Sai Abubakar Siddiqu ya ce in umirta bisairi fasir, in an ce ka tahi, ka tahi mana. Sai manzo Allah ce law umirtu bis-sayri lam astashir, inda Allah ya ce min ita ta ya aida ban neman shawara. Ashe kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman shawara. Kuma wannan karatu aka yi muna cewa mu riƙa neman shawara. Babu wanda ya kammala irin wanda yake neman shawara. In kana maganar kammalar hankali, hankalinka ya kammala, shi yasa baka neman shawara, to ka kalli hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda hankalinsa ya kammala irin manzon Allah. Kowanne daga cikin mu hankalinsa tauyayye ne. Har ma wasu malamai suna cewa an raba hankali gida 10 ne, aka ba manzon Allah tara, mu ko aka ba mu guda. Shi yasa kowanne daga ganin mu daga cikin mu, wato in an ce yana da kammalar hankali, to nisbiyan ne, wato dangane da kaza. Wa illa hankalin manzon Allah kadai ya kammala, dukkan mu muna da nakasu a hankulan mu. To haka sai ka riƙa shawara, wato domin ka samu tsira. Ce dukkan mutumin da ya yi istikara, ya nemi mummunin shawara, ba zai tabi ba a cikin lamarin shi. Da haka wanda bai shawara ba mutum ba ne, jama'a. Manzon Allah ma ce ya shawara, ina ga kai ko ni. Da haka mu riƙa shawara, jama'a. Duk da cewa nan gidanka ya kamata ka riƙa shawarar iyalinka. Kar ka ce a ai gigitatta ce, ba ta da hankali, ba ta kammala ba, ana yi gabas tana yi yamma, a alaihin ka ne. Tun tana karama ya kamata ka riƙa shawara da ita. Ai lokacin da kake shawara da ita kana koya mata hankali ne. Misali, akwai manoma cikin mu, manoman rani. Za ka shawara da ita, me ya kamata mu sa? Wai mu sa albasa ko mu sa karas? Sai ta ce kai, sa salad ɗinka. Ta abin da ta gani a riƙa ɗebo mata tana da tawa kawai. Za ka tunaninta bai wuce nan ba. Kai ko kana tunanin abin da za ka biya mata kujerar haji. Kaka ce ke misa kike ruɗaɗɗa, jahila, kammala shi yasa ban ni. A'a, ka tsaya ka ce a to ke ga muka yi latas nawa za mu samu? Amma in muka yi karas ɗin nan ba bana da ni da ke tafiya za mu ce ina gabas, ce a lalle a sa karas. Kaga gobe idan ka zo mata yaya, karas ko albasa? Sai ta ce karas. Allah ya shirya da mu. To kuma kakkai na wancan wannan filin abin ya faru. Wai an zo an ba shi gona ya gyara. Shine sai ya zo yana hira da mata ta ce zai sa karas. Ta ce masha Allah. Ya ce kuma da izinin Allah in ni kare karas ɗin nan, wato zan yi aure. Ta ce Ta ce wallahi aure zai. Gona huɗu ya gyara. Gobe ta ce mai wai ina maganar nan da kace za ka yi aure in ka gyara karas ɗinka? Ya ce tana nan. Aka kwana biyu ta sake jaddada mai. Ya ce wallahi tana ne. Sai ta ce to ko ni ko karas? Ya ce na zaɓi karas. Sai ko ya sake ta. Fila abin ya faru. Kuma kayan a bashi abin da sai da ya fada rijiya saboda ita. Allah ya shirya da mu. Shine lokacin da mutane suna, liman yana huɗuba, liman ɗahir, dangane da sakacin da mutane suka yi dangane game da saki, yana kawo irin waɗannan misalai. To shi liman bai kusan da lamarin ba. Bawan Allah yana nan zaune gaban sahu. Bayan an wace sallah sai ce yanzu matsala ga ta wai sai da aka faɗa mu liman ita. Shi muna karatu yana ta kallo na, yana ta dubi na. Liman ya ce wallahi ni ba kusa ayi ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. To tambaya guda muke da ita yau. Assalamu alaikum malam, tambaya, ina da abikiyar zama. Kishiya kenan ko? Yanzu an canza mata suna. Wayan mata suna kiranta abikiyar zama. Wannan haka yake gaskiya. To sai aka yi mana sata. Haka ta ce wani abin mu ya ɓace, sata take nufi kai. Sai abikiyar zamanta ta ce mata ta taso su tafi. Ita ko sai ta tashi ta bi ta. To ba su tsaya ko ina ba sai wurin boka. Daga baya ta gano cewa inda boka suka. Ita ko dama ta yi alkawari ba za ta je wajen malamin duba ba, ba za ta je wurin boka ba. To sai gashi yanzu ta je, amma da zuwa kuma sai ta dawo da ta gano.
Ta ba ki da laifi. Abinda kin yi, ba ki yi akan ilimi ba, tunda ba ki san inda za ku ba. Illa ita babbar taki ta ce taso ku je, sai kuka je. Sai daga baya kin gano inda boka ne, nan take kuma sai ki walwale wannan tafiyar da ya kawo ki. Don haka babu laifi, ya ci gaba da istighfari da kiyayewa. Kuma ita ma a yi mata wa'azi. Bokaye ƙarya na jama'a wallahi, kuma ya kamata mu gano. Yanzu a gidan rediyo za ka ji boka yana sanarwa a zo a karɓi magungunan Indiya. Ina ma'aikacin da an ka tayar yana son ya dawo, sai a ce ya zo. Ina ɗan makaranta mai son ya ci jarabawa, ya zo. Ina wadda ta rasa miji, ta zo. Ina wadda ke son haihuwa ba ta samu ba, ita ma ta zo. To yanzu in akwai hankali, bokan da yake irin waɗannan ayyuka ya kamata ya shiga gidan rediyo ya gayyato jama'a? Bai kamata ba. Me ya kamata? Kawai a jikinka sai ka ji ga wani boka can a wani wuri, kawai sai ka je. Kahin ka zo daga garinku zuwa inda yake layi ne, saboda kowa ya ji a jikin shi ya je wuri. Amma bokan da sai ya zo ya yi talla, ya biya gidan rediyo, a je a kai mai kuɗi, shine zai biya muku bukatu don ɗaya gigita. Allah ya shirya da mu. Kuma ita ma ƴar uwar taki ko abokiyar zaman taki ta tuban ma Allah madaukakin sarki. Zuwa wurin bokaye wallahi kahirci ne. Ba mu ce duk wanda ya zo ya kahirta ba, amma dai aikin kahirci aka yi. Don haka a tuban ma Allah madaukakin sarki. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna kamun kafa zuwa gare ka da azumin da muke yi, sallolin da muke yi, da karatun Alƙur'ani da muke yi. Allah ka kawo mana ɗauki a wannan yanayi da muke ciki. Allah ka tabbatar mana zaman lahiya mai ɗorewa. Ya Allah, duk mai shirya mana makirci ka mayar masa da makircinsa. Duk abin da an ka shirya muna, ya Allah, in akwai makirci a ciki, Allah ka sa makircin ne ya zamo alkhairi gare mu, ya zamo sharri ga waɗanda suke shirya mana shi, ya zamo sharri ga abokan gabanmu. Allah, muna roƙonka ka fitar da mu daga yanayin da muke ciki. Allah ka yi albarka a rayuwarmu. Allah ka yi albarka a rayuwar 'ya'yanmu da matanmu da danginmu da zuriyarmu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana kafin mu mutu. Ranar mutuwa Allah ka gafarta mana. Bayan mun mutu Allah ka gafarta mana. Allah ka kai mu aljanna ba tare da hisabi ba. Ya Ubangiji, wannan bakin talauci da yake damun mu, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka azurta mu arziki mai yalwa. Ya Allah ka azurta mu arziki mai yalwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yi muna gam da katar a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Dan ilimin da muke nema, Allah ka sa masa albarka. Allah ka ƙara mana, ka ƙara mana. Malamanmu na sunna, Allah ka yi musu kariya. Allah ka yi musu mahita. Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka kiyaye su daga talallabiya. Allah ka ƙara musu iya bayani na iya da saƙon ka da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raye sunnan manzon Allah. Allah ka kashe bid'a ko ina. Allah ka raye tauhidi. Allah ka kashe shirka. Allah muna roƙonka ka azurta mu da kyawawan ɗabi'o'i, miyagun ɗabi'o'i kuma Allah ka raba mu da su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفر والكافرين وانصر عبادك الموحدين. صلى الله على النبي الكريم.